Ka biya shi. Ga malamin islamiyya, a ce islamiyya ga ta addini ta, jama'a ku taimaka a ƙara ajujuwa, ku taimaka jama'a, su haɗa kuɗin sai su yi mai ajujuwa. Ko kuma wani ya gina makaranta ya ce malam gata, a ci gaba da karantar da mutane saboda Allah. Alhaji ya yi saboda Allah, ya kamata malamin nan shi ma shi saboda Allah. To bari ya taho ka gani, bari ya isa makarantar, ka ji farashin da zai sawa. Ko ɗan bulo guda bai azaba ciki. Mai makarantar ga yana son kuɗin ga ya gina saboda Allah, amma shi karantarwa ta saboda Allah kan ko alama. Tsakani ne da Allah sai dai a bari, bai karantar da kowa saboda Allah. Kuma ana kai lokacin yaye ɗalibai sai ka ji an gayyato waɗanga ko ina karatun ga na sai suwa na, amma an laɓe da addini kuma an ce su zo su taimaka ma addini. Ya yi a toga makaranta, albashin da aka biyan malamai, an ce malamai na an ka ɗauko, albashin da aka biyan su ga shekara yana kai miliyan 1. To an taho an yi bikin yaye ɗalibai, an sami miliyan 1.500. Ya kamata shekara na ɗalibi ko guda kashe ba da ko 100, inda ta Allah ta, inda ta Allah ta, ɗalibi ko guda kashe ba da ko 100. Tun da kuɗin ga su wanda aka biyan malamai ga su an samu, kawai sai ka ga malami ya ta ɗaya yana cin daɗi ne. Kuma gobe ko zuwa jibi ba an gama taron ga ɗalibin da duk ya taho bai kawo kuɗi ba, sai ka ji an kore shi. In an to an sa kuɗi a kore. To ina kuɗin da an ka ce a basuwa a ba su? Ina kuɗin nan da an ka ce mutane su basuwa a taimaka saboda Allah? Kuma inda duk aka faɗa musu irin wagga gaskiya, kowanne wa'azi ba su zuwa. Sun yi makansu hukunci, sun tsaya su ‘yan izala na ba a yi musu wa'azi, su ‘yan izala na ba a yi musu wa'azi, sai dai su yi wa'azi, su ba a yi musu wa'azi. To kun ga wannan ga abubuwa da kun ka gani suna duk sun ka kawo mana matsala. Ku yi sadaka mana, ɗibe rayuwarka ka yi sadaka da wani abu ciki. To duk ba su yi, babu tausayi, babu tausayi cikin zukatansu, kowa kai ne ɗaya sani. Ga makarantun ne na an kafa suna da yawa. Yanzu na Birnin Kebbi in ka bincika kila akwai makaranta ta 10 islamiyya, amma da wuya ka samu guda biyu na Allah cikin makarantar islamiyya Allah ciki. Eh? To amma da wuya ka samu islamiyya Allah cikinsu. Duk islamiyyar naira ta, wanda duk bai kawo naira ba ana kora ɗanai. Kai me aka yi da wanga abu? Mu tsakani da Allah ba mu koya muku wanga karatu ba, don ku bacciya almajiran mu kuke. Tsakani da Allah ba mu koya muku shi ba, mu ba haka mun ka koya muku ba. Duk inda kun ka koyo abin ku, ku kun ka koyo, mu ba mu koya muku haka nan ba. Mu kyauta an ka karanta mu, kuma ɗaliban mu kyauta muka karanta su. Mu haka nan an ka koya mana, ba mu ba kowa ko 100 ba. Haka mu ma muke karantar da namu kyauta. Ai malamanmu suna cin abinci. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. Malamanmu suna cin abinci, suna da gidaje, suna da mata, suna da ɗiya, amma Allah ka ba su abinci su ci su karanta mu. To kai ma yanzu in na Allah kake, abin nan da Allah ka baka inda kaka samu daban-daban, ɗiba shi ka biya albashi. Ka na ji ka ɗauko malamai, to ɗibi abin nan da ya baka biya albashi da shi, kakka azama yara. Shi yasa duk ga 'yan iska nan sun yawa cikin gari. Malamai duk sai Allah ya tambaye ku, malamai islamiyya duk sai kun yi bayani gaban Allah. Yaran gada sun ka barkace cikin gari ko ina suna yawo barkatai. Tunda yaro ya ga duk 'yan uwa ne islamiyya ga suke, ya taho shi uwa ta ba ta iya biya, uba ne ya mutu, wani kuma uban na nan bai da ko abin da zai ba su abinci, an ce sai ya kawo kuɗi, ya taho an korai, sai shi ta watan gaririya bai zuwa wani wuri, sai shi ta yawo cikin gari. Kwana biyu sai ka ji ya zan ɓarawo. Sai Allah ya tambayi malamin nan na islamiyyar nan tasu, sai Allah ya tambayi shi ya mai sai ɓarawo, kuma sai Allah ya isa mai gare shi. Malamai ku yi hankuri yan islamiyya, mu mun ka karanta shi ko ba ku kun ka karanta shi mu ba. Don haka abin da ya zama wajibi gare mu faɗa muku muka yi, ko ku yadda, in kun yadda don kanku, in ba ku yadda ba don kanku, mu dai ba ku ba mu kuɗi ba da ma haka na tashe ku.
Ko 100 ba ku ba mu ba. Hasali ma lokacin da muka fara wa'azi na izala, malamin mu ce yayi ko 100 an ka ba mu kan mu ansa, ko ruwa mun ka tai ga gari kan mu sha. Ce mana ya ko ruwa mu tai da abin mu ga abin nan, ga gorunan mu, har da ruwa ce yayi mu tai da su. Haka mun ka fara wa'azin, kuna ce ai shi malam wannan abu da ya sani ai yanzu bai yiwa haka na ƙarya kaka ka ce bai yiwa. Ka ce dai ba ka yin haka nan, ka ce kai ba ka yin haka nan, a tsaya nan kai ba ka yi. Amma kana ce ya bai yiwa shari'ar Allah, ka ce akwai lokacin da za a kai ba ta yiwa shari'ar Allah ta kuma ka ce akwai sadda ba ta yiwa.